Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh, barka da wannan lokacin.
Malam Oga Abubakar Kade.
Barkan mu dai. Kai tsaye mun kira ka daga shafin Taskar Qur'ani Zalla ne da media kai tsaye.
Na'am.
To ya Sheikh, da fatan kawo lafiya.
A lafiya lau, yaya kuke a nan kuma?
Lafiya kalau. Masu kallo da sauraron mu, kai tsaye muna tare da Sheikh Alaramma Alhassan Lamido Kaduna, mataimakin masu wa'azin Alkur'ani zalla na duk duniya ga baki ɗaya. Za mu so mu ji daga gare ka ya Sheikh. Ya Sheikh, a wannan safiya mun samu wata takarda tana yawo wanda kwamitin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya kai karan Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka kotu akan ya janye kalaman da ya yi ma wasu daga cikin malamansu. Sun ba shi nan da sati 2 ko kuma su shigar da shi. A ya Sheikh, ban sani ba ko kun samu wannan maganar.
Eh, lalle na samu labarin wannan magana ɗin. Kuma da na ganta na sadu da shi Sheikh Malam Yahaya Masussuka, na tambaye shi, ya tabbatar min eh lalle haka ne. To haka dai muka yi maganganu, ya tabbatar min eh gaskiyar magana wannan takarda haka ne. To ka ji abin da na sani akai.
To wana shiri kuke da shi game da wannan abin kenan ya Sheikh?
To ai shiri guda ɗaya ne. A wannan takarda za mu iya kiranta wanzami baya son jarfa. Da duk yadda shi Sheikh Yahaya Masussuka yake gaya mini kan takardar, za mu iya kiranta wanzami ne baya son jarfa. Saboda duk abun da suka zana a ciki ya zama abun mamaki. Dalili, a Sheikh Yahaya Masussuka bai fara taɓa su ba, sai da suka gaggaya masa miyagun maganganu, lokacin ma baya kula su. Akwai shaidu da dama wanda sun kira shi mai tatsi ne, sun kira shi ɗan Kala Kato, wani ma ya ce shi ne jagoran ɗan Kala Kato, ɗan tatsi ne. Wani ya kira shi zindiki, wani ya kira shi tikkidiri, wani ya kira shi kafiri, wani ya kira shi shugaban Kirista ne, da maganganu irin wannan dai waɗanda su suka fara wa Malam Yahaya Masussuka irin wannan maganganu kafin ya fara mai da madani, domin shi abin da yake musu muna kiransa mai da matani ne, wanda kuma dama bai dace ku su faɗa masa irin wannan abun ba. Kuma har garinsa inda yake Dutsen ma sun taɓa zuwa sun yi wa'azi, wannan ma akwai shaida a kai da irin maganganun da suka je suka gaya masa da irin duk ɓata suna da suka yi masa da sauransu. A kaga ire-iren wannan suna nan da yawa, wanda abu ne na zamani, duk abin da aka yi yana da rekod. To saboda haka abin da ya kamata su yi, ya kamata su gargaɗi maluman su kakaf, su ce to malumanmu na Izala, wa'azin da ake yin nan ba ya saba wa, tunda su lauyoyi ne aka ga sun san doka, sun san dokan kuma zaman lafiya. To ya kamata su gargaɗi malaman nasu, domin su suka fara takalan Malam Yahaya Masussuka da miyagun sunaye. Su nuna musu shawara ta zaman lafiya idan ba son kai. To kaga za su iya su ce musu to wannan maganganu da kuke yi ku daina shi. Kaga sai su dakatar da malumansu daga irin wannan yarfe da ɓata suna da suka yi wa Malam Yahaya Masussuka. To kaga da sai a kira su lauyoyi ne masu adalci wanda suka san shari'a, wanda kuma suka san adalci, domin duk lauyoyi ana kyautata zaton sun san shari'a, sun san ka'ida, sun san abubuwan da suke bi akan aiki. To wannan abun da za mu kira wannan kenan, Malam Habu.
Yawwa ya Sheikh, na fahimta masu kallon mu da sauraron mu suna, in na fahimci maganar naka, shi malam yana mai da martani a matsayin abin da aka daɗe ana mai kenan.
Kwarai da gaske. Malam Yahaya mai da matani yayi ga abin da aka daɗe ana yi masa, kuma an daɗe ana yi masa ma bai fara mai da matanin ba. Kuma sai ya ga abin dai ba na karewa ba ne. Kowane malamin in ya hau mimbarinsa zai kafa hotonsa ya masa irin ɓatanci da yake so. Kila ban sani ba ko lauyoyin nan nasu ba su taɓa ganin wannan abun ba ne, ko kuma a'a sun kau da kai ne a kai.
Ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne, kila ba su san da haka ba ko ba su taɓa gani ba kila.
Gaskiya ne.
To ya Sheikh, gami da yanayin lokaci, na san akwai zakakuran matasa na Qur'ani zalla-zalla wanda har mu kanmu 'yan midiya kuma ga shi mun riƙe kanmu, wannan kadiya kusan za mu iya cewa kusan taku ce, tunda wannan abun na san hannunku yake yanzu.
Haka ne.
To wani kira kake da shi akan ƙananan malamai sabanin irin ku manya na ƙasa da ku da kuma mu 'yan midiya? Wani irin kira kake da shi akan mu gaba ɗaya, domin wannan kadiyar ta taso ina kallon ta kamar a gurin ku ne?
To farko zan fara kira ga matasanmu, maluman Alƙur'ani matasanmu. Kiran da zan musu, duk wanda zai yi magana akan wannan ƙabiya to ya yi magana ta hankali, ya yi magana ta natsuwa, ya yi magana wanda take kan doka, ba ta ɓatanci ko wani abu ba. Muna fata to Allah muna musu kira kada a yi zarɓaɓiya, kowa zai yi magana ya yi magana ta hankali wanda hankali zai ɗauke ta. Sannan 'yan midiya kuma muna fata da Allah kowa kar ya yi gaban kansa, ya samu maganganun da yake buƙata ya yi marasa dalili, marasa daɗi. Wato kuma ya kamata idan masu midiya suna son za su saki wannan abubuwa, su tuntuɓi inda ya dace kuma su nemi shawara yadda ya kamata a yi ko kuma a faɗa. Domin ba za a hana su faɗa ba, abu ne na lokaci kuma na zamani, amma muna kira da Allah kada su yi zarɓaɓiya, kowa zai magana ya yi magana ta hankali, ta natsuwa, wanda ko ina aka tsaye da kai wannan magana da ka faɗa za ka iya nanata ta, babu matsala a kai, bata shafi doka ba ko bata shafi wato saba wa dokan ƙasa ba. Saboda haka muna kiran su da su da saffan malumanmu masu Alƙur'ani su yi irin wannan maganganu wanda yake mai wanda hankali zai ɗauka, ba tare da ɓatanci ba ko maganganu marasa kyau ba. Wato abin da nake kiransu a kai kenan, saboda abu ne wanda kowa in ya gani hankalinsa zai tashi kuma ba zai so ba a wannan abu. Saboda haka idan ka zo yin magana to ka yi magana ta hankali, ta natsuwa, wanda ko akan waɗanda ka yi maganan sun san abin da ka faɗan nan gaskiya ne. Ba shakka Sheikh Malam Yaya Masussuka duk abin da ya faɗa musu ya mai da matani ne, kuma ga abin da suka masa ma a gaskiya na ɓata suna da miyagun sunan naki na ƙazafi da suke masa, kusan ma ina ganin abin da yake gaya musu bai rama ba. Amma ya kamata su lauyoyinsu, tunda waɗanda suka karanci law ne, suka karanci shari'a, suka karanci dokar ƙasa, to ya kamata su kuɗi malamansu cewa to su daina ɓata sunansa, su ma za su gargaɗe shi ko kuma za su kai masa sammaci irin wannan, shi ma ya daina. Wannan kaga shi ne ake kiransa adalci. Amma sanda idonka ya rufe ba ka yi adalci akan abin da ya kamata ba, to kaga wannan ko da a ce an fi ka ƙarfi, a'a, za a danne ka da ƙarfi, amma duniya za ta gane ba ka yi adalci ba, kuma za a ce zalunci ka yi. To saboda haka muna kira da dukkan ɓangarorin biyu, kowanne ya yi magana ta hankali, sannan kuma su lauyoyin nasu da suka kawo wannan takarda zuwa ga Sheikh Malam Yaya Masussuka, yi tunani fa, wato kar ya zama abun ya zama wanzami baya son jarfa. Ya kamata su yi adalci, su kula da malaman nan abin da suke faɗa malamansu, wato maganganu da suke faɗa marasa kyau da kasafe-kasafe akan Sheikh Malam Yaya Masussuka, ai maganganu ba su da kyau, ba za su faɗu ba. Saboda haka ya kamata su kula da wannan, ko da yake suna fifita wani ya zama ɗan gata, wani ba ɗan gata ba. To saboda haka wannan bai dace ba a ƙa'ida da kuma sanin shari'a. Na'am.
To ya Sheikh, to duk da haka a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu, tun da daman abin da muke so mu ji daga gurin ka kenan, kuma ka tabbatar mana da gaske ne, kuma sannan mun ji nasiha daga gare ka a kan 'yan midiya da kuma wasu daga cikin malamai ƙasa da ku. Na mun ji irin kiran da kai musu da irin nasiha da kai musu, wanda mun san ɗaliban ilimi ne, kuma mun san mabiya ne, tunda mun san su akwai.